Da'awa kira ne, jawowa ne, kusantarwa ne, rahama ce, bishara ne, tausayi ne. Da'awa ba faɗa ba ce, da'awa ba rigima ba ce. Zafinka da faɗanka da tada jijiyar wuyanka ba shi zai sa mutane su karɓi saƙon da kake ɗauke da shi ba. Allah cewa udu ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana. Shi wannan da kake cewa kana kiransa, kana mai da'awa, ai saboda kana ganin ya kauce ne, kana so ya dawo daidai. Kenan tausayinsa kake ji, kar ya tafi a wannan bauɗaɗɗiyar hanyar, ya dawo. To tunda a kenan babi ne na tausayi, to ashe ya kamata ka yi kalmomi wanda suke ɗauke da rahama da tausayi. Jiya ma da na gaya muku, Allah fa cewa fa kula lahu qawlan layyina, Fir'auna fa, la'alla wa yatazakkaru aw yakhsha. Allah ya cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Yanzu kai kana zagi, kana ta da jijiyar wuya, kana bige-bige, yanzu ina maganar al mau'izatul hasana? Allah fa cewa wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane zance mai kyau, shine za su fahimce ku, shine za su saurare ku. Saboda haka kenan duk irin iya da'awar ka, ai baka kai manzon Allah ba, amma kaga irin tarbiyyar da Allah ya bawa manzon Allah a cikin Alkur'ani: wa inna aw iyyakum, kaji ba, la ala hudan aw fi dalalin mubin. Kul la tusaluna amma ajramna, kaji, wala nusalu amma ta'malun. Manzon Allah fa, fasata'lamuna man ashabu siratis sawi wa man ihtada, shi yake kan daidai. Duk mun yi wannan bayanin je wajen wala adri ma yuf'alu bi wala bikum. Manzo Allah fa yake ga wa duniya la adri ma yuf'alu bi wala bikum, ma annahu yadri ma yuf'alu bihi. Ba haka ba ne? Amma irin tawazu irin nasa da kuma sanya gamsar da abokin tattaunawa. Ka san mutum din ba akan daidai yake ba, amma saboda ya fahimce ka sai ka nuna kai da shi duk lalibe kuke. Abin da fa manzo Allah yake nan da Qur'ani, da nasin Qur'ani ba, la adri ma yuf'alu bi wala bikum la tusaluna amma ajramna. Kaji shi da ya zo kansa sai ya jingina wa kansa ijram, ce wala nusalu amma ta'mal, su kuma ya jingina musu amal. Duk wannan salo ne na iya zance, saboda kai buƙatar ka abokin zancen ka ya fahimce ka, ya dawo kan daidai. To yau da yawa masu da'awa sun sauka daga wannan layin, sai suka ɗauka cewa kawai cinyewa da burgewa ko da'awa ta suna shi kame da abin kamar tarzoma, ka dinga ta da jijiyo, kana yan uwanka ma wanda kake da'irar sunnar da su ƙoƙari kake, kamar yadda malam ce, ka tunkuɗa su su fita. To balle kuma wanda yake waje, kaga taya zaka jawo shi? Wallahi ba sai ka ci mutuncin kowa zaka yi da'awar sunna ba, kuma ba sai ka sa kanka cikin matsala da rigima zaka yi da'awar sunna ba. Mu mun ga malaman mu su Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansu, sun yi da'awar nan ta sunna, kuma mu ma duk albarkar da'awar su ce. Kuma sai muka ga ba su ci mutuncin kowa ba, ba su yi zage-zage ba, su irin wannan hauragiyar ba, kuma har yanzu ba a samu wayanda suka yi da'awar sunna ta yi albarka kamar tasu ba. Ashe kai ma ya nuna zaka iya wannan da'awar ta sunna ba tare da ka jefa kanka cikin matsala, ka jefa mabiyanka cikin matsala ba, ba tare da ka ci mutuncin kowa ko ka zagi kowa ba. Mun yi amanna wannan salon da suka bi shine salo mafi dacewa. Kuma da yawa daga cikin matasa, da yawa gwagwarmayar da aka yi suna yara ne ba su santa ba, amma dole muna haska muku, muna tunatar da ku, ku nemi kasusuwa. Yanzu shi sa akwai na sa wa raina bayan sallan nan zan yi aikin wasu kasusuwa wanda nake so a da su memory, a kuma wato yaɗa su saboda ma'anonin da suke ɗauke da su, wa'azuzzukan da aka yi tsakanin 99 zuwa 2000 na gwagwarmayar shari'a, musamman kasusuwa wanda shi shehin mu Malam Ja'far, Allah ya ji kansa, yayi, da laccoci da suka yi da su Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Waɗannan laccocin sun saddara tarihin da ba za a manta da shi ba.